الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna 12 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya daidai da 3 ga watan huɗu na shekara ta 2023. Jiya idan ba ku manta ba, Malam ya yi mana matashiya game da tafsirin aya ta 27 zuwa ta 28 cikin tafsirin Suratul Anfal. Yau za mu shiga kai tsaye don jin tafsirin waɗannan ayoyi a cikin wannan tafsiri mai albarka na Ibn Kathir har ya zuwa abin da Allah ya so. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji cewar Allah, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, har zuwa cewar Allah, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Abin da ya rage muna jin abin da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara wayannan ayoyi da shi. قال ابن كثير رحمه الله: قال عبد الله بن أبي قتادة والزهري. ابن كثير ya ce wajen bayanin sanadiyar saukar wayannan ayoyi guda biyu, ya ce Abdullahi dan Abu Qatada da Az-Zuhri sun ce unzilat fi Abi Lubaba bin Abdul Munzir. Sun ce wayannan ayoyi sun sauka a cikin lamarin Abu Lubaba ibn al-Munzir hina ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Bani Quraiza, lokacin da manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya aike shi zuwa wajen Bani Quraiza, liyanzilu ala hukumi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan su aminta su sauko su fito daga ganuwarsu akan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastasharuhu fi dhalik, sai suka nemi shawarar shi a cikin wannan. Me ra'ayinka? Menene shawararka? Mu yadda mu fito koko? Fa ashara alaihim bidhalika, sai musu ishara da wannan. Wa ashara biyadihi ila halqihi, sai nuna musu wuyan shi. Ce to ku sauko, amma ku sani ga abin da zai faru, cewa kashe ku manzan Allah zai yi saboda wannan yaudara da kuka yi. Ai innahu dhabh, Ya ce musu yanka ne kawai. Thumma fatina Abu Lubaba. Sannan Abu Lubaba ya tunanin wannan al'amari da ya bai kamata ba. Ya zai ba makiyan Allah shawara? Wara'a annahu qad khana Allah wa rasulahu. Sai ga cewa lallai ya yaudari Allah da manzan Allah. Tunda bai kamata ya ba su wannan sirri ba, cewa an sun fito manzan Allah zai kashe su. Fa halafa la yazuqa zawqan hatta yamut. Sai ya rantsuwa, ya ce ya rantse da Allah ba zai sake cin abinci ba har sai ya mutu. Aw ya tuba Allahu alai, ko kuma Allah ya karɓi tubar shi. Wan talaqa ila masjidil Madina. Sai ya tashi ya je masallacin Annabi. Farabata nafsahu fi sariyatin min. Ya je daura kanshi a jikin wani ginshiki cikin ginshiƙan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Famakatha kadhalika tis'ata ayyam. Ya zauna kwana 9 a daure. Hatta kana yakhiru maghshiyan alaihi min aljuhud. Har ya zama yakan langabe ya suma saboda wahala. Hatta anzalallahu taubata, hatta anzalallahu taubatahu ala rasuli, har Allah ya saukar da karɓar tubar shi ga manzon Allah. Allah ya ce a gaya mashi ya yaye mashi. Faja'a an-nasu yubashshirunahu bi tawbatillahi alaihi. Sai mutane suka zo suna ta mashi bushara da karɓar tubar da Allah ya mashi. Albishirin ka wani, barka da arziki, barka da arziki. Wa aradu an yahulluhu min as-sariya. Suka so su kwance shi daga wannan ginshikin da ya daura kanshi. Fa halafa Allah ya hullahu minha illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya rantsuwa, ya ce ya rantse da Allah ba mai kwance shi sai manzon Allah. Biyadihi, da hannun shi. Da manzon Allah ya ji labarin haka sai ya zo shi da kanshi ya kwance shi da hannun shi mai albarka. Fa hallahu, ya kwance shi. To bayan manzon Allah ya kwance shi, fa qala ya rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, inni kuntu nadartu an akhla'a min mali. Ya ce ya manzon Allah, na yi rantsuwa ko na yi alwashi zan bar dukiyata gaba ɗai sadaka saboda Allah, sadakatan, sadaka saboda Allah. Tunda na yi wannan laifi kuma Allah ya karrama ni ya karɓi tubata, shikenan. Malam mai waya, waya tana shigowa, magana tana shigowa cikin masallaci. Faqala yujzika thuluth an tasaddaq bih. Sai annabi ya ce ai sulusi ya ishe ka, kada ka kwashe dukiyarka duk gaba ɗaya ka yi sadaka, ka ba da thuluthi 1/3 ya isa. To haka Imamu Tabarani, haka Imamu Tabari ya kawo wannan ruwaya a cikin tafsirinsa daga Imamu Zuhuri. Sai dai wannan ruwaya ruwaya ce mursala. Haka kuma Abdullahi bin Qatada shi ma ya rawaito wannan ruwaya, ruwaya ce shi ma ruwaya mursala. Alwahidi a cikin littafinsa da yake ambatan dalilin saukar ayoyi ya kawo shi, amma babu azu, bai jingina shi ga kowa ba, bai ce wani ya rawaito shi ba. Da haka wannan sababi wanda aka ce shine dalilin saukar wannan aya mursal ne, kuma kun sani mursal yana cikin aqsamud da'if. Da haka wannan ruwaya ruwaya ce da'ifa. Bai yiwa ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin Abu Lubaba ya irin wannan abu. Wa qala Ibn Jarir haddathani al-Harith haddathana Abdul Aziz haddathana Yunus ibn al-Harith at-Ta'ifi haddathana Muhammad ibn Ubaydillah Abu Aun al-Thaqafi عن المغيرة بن شعبة قال: نزلت هذه الآية في عثمان، في قتل عثمان رضي الله عنه. Har yanzu Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ya sake kawo dalili na biyu na saukar waccan aya: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Yace ta sauka ne akan kashe Uthman bin Affan. وقال ابن جرير أيضا: حدثنا القاسم بن بشر بن معرور بن المعروف، حدثنا شبابة بن سوار، حدثنا محمد بن المحرم قال: لقيت عطاء ابن أبي رباح فحدثني قال: حدثني جابر بن عبد الله أن أبا سفيان خرج من مكة فأتى جبريل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن أبا سفيان في كذا وكذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: إن أبا سفيان في موضع كذا وكذا فأخرجوا إليه واكتموا. فكتب رجل من المنافقين إليه: إن محمدا يريدكم. فأخذوا حذرهم. فأنزل الله عز وجل: لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. الآية. هذا حديث غريب جدا وفي إسناده وسياقه نظر. Sannan Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ya sake kawo dalili na uku wanda je ban mu ambace shi ba cikin dalilan saukar wannan aya da Allah ya ce, ya kuma su imani, kada ku yaudari Allah da manzo, ku kuma yaudari amanoninku. Sai Ibn Jarir Tabari ya kawo da wannan isnadi har zuwa ga Ata ibn Abi Rabah cikin tabi'ai, ya ce Abdullahi, Jabir ibn Abdullahi ya bani labari anna Abu Sufyan kharaja min Makka, cewa Abu Sufyan ya fito daga Makka, wato zai zo Madina domin yaƙin musulmi. Fa'ata Jibrilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibrilu ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala inna Aba Sufyan fi kaza wa kaza. Sai ba annabi labarin cewa Abu Sufyan yanzu nan yana wuri kaza da ke wuri kaza. Wato Allah ya ba annabi sirrin inda Abu Sufyan yake dan aje a tare shi, a mai riske, a yaƙe shi, a ci nasara kan shi. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam li ashabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabban shi wannan labari cewa kunji kunji cewa yanzu nan suna wuri kaza, Allah ya umarce mu da mu tashi mu je mu kai masu farmaki a can ba tare da sun sani ba. Inna Aba Sufyan fi mawdi'i kaza, fi mawdi'i kaza wa kaza. Annabi ya ce masahabbai, yanzu nan Abu Sufyan yana wuri, kowa iya bakin shi, kowa ya kama bakin shi, kan wanda ya faɗi ka a fitar da maganar. Fakataba rajulun min almunafiqina ilai, sai wani munafiki ya maza ya zara jiki, ya je ya zauna ya rubuta takarda, ya aika wani ya ce isa wuri ka je ga ma Abu Sufyan ga annabi nan zai zo ya kawo masa farmaki. Inna Muhammadan yuridukum, ya rubuta musu cewa ga Muhammadu nan yana nufin zuwa wurinku. Fa khudhu hidarakum, da haka ku shiga tetayinku, gashi nan zai zo. To yana rubuta wannan takarda ya aika, sai ga wannan aya. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya saukar da wannan aya: la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum. Al aya. Kada ku yaudari Allah da manzo, ku kuma yaudari amanoninku. To sai dai shi ma wannan bai inganta ba. Ibn Kathir ya ce hadha hadithun gharibun jiddan, wannan hadisi da'ifi ne sosai, shine ma'anar gharibun a nan. Wa fi sanadihi wa siyaqihi nazarun, a cikin kuma isnadin hadisin da siyaƙin shi duka akwai abun dubawa. Malaman hadisi suna da abun cewa game da wannan hadisi da kuma siyaƙin shi.
Don haka hadisin da'ifi ne. Wa fi sahihain qissatu Hatib bin Abi Balta'a. A cikin Bukhari da Muslim akwai kissar da ke kama da irin wannan kissa. Ita ce kissar Hatib ibn Abi Balta'a, Allah ya kara masa yadda. Annahu kataba ila Quraish yu'allimuhum bi qasdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi Hatib ibn Abi Balta'a ya taɓa rubutawa mutanen Makka takarda, yana ba su labarin manufar manzon Allah. Kuma shi ko da ya wannan al'amari ba don munafunci ba, ba don ƙin Allah da manzon Allah ba, ba kuma don tona asirin musulmi ba. Shi yana da yaƙini, yana da tabbacin cewa Allah zai taimaki manzon Allah da sahabbai, baya da shakku. Kamar za mu zo mu ji, yayi wannan ne kawai don kamun kafa, saboda shi ba ɗan Makka ba ne, zama ya kawo shi Makka, ya yi imani, ya yi hijira. Duk wanda suka yi imani suka yi hijira sun baro dangi a Makka, danginsu, jininsu, ‘yan uwansu, waɗanda za su kare musu dukiyoyinsu. Shi ko bai da dangi a Makka. To sai ga ya kamata ya ɗauki wani, ya kamata ya yi wani abu da zai zama kamun kafa ga mutanen Makka don su kula mashi da dukiyar shi. Wannan ita ce manufa tai, ba munafunci, ba yaudara, ba neman tona asiri. Sannan yana da yaƙini, yana da tabbas cewa Allah sai ya taimaki addininsa, domin da shi aka yi yaƙin Badar. To amma dan kamun kafa ya rubuta wannan wasiƙa. Wanda wannan ya faru amal fath, shekarar cin Makka da yaƙi, shekarar fatahu Makka. Kafin annabi ya je sai ya rubuta masu cewa annabi na zuwa. Fa atla Allahu rasulahu ala dhalik, sai Allah ya tsinkayar da manzon shi wannan cewa kaji abin da Hatib ibn Abi Balta'a yayi. Fa ba'atha fi ithr alkitabi fastarja'ahu, sai annabi ya aika ya ce a bisawun mata da ya aika, da ya samu wata mata ya ba ta takaddar, ya ce ta je ta kai Makka, ta kai ma Qurayshawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam nan take ya kira Ali bin Abi Talib, in ban manta ba, da Az-Zubair ibn al-Awam, ya ce maza maza ku tashi ku je wuri kaza, za ku samu wata mata tana ɗauke da takarda zuwa ga Qurayshawan Makka, ku karɓo takarda ku dawo da ita. Ai kafin ka ce kwabo fit sun fita wurin da manzo Allah ya faɗa masu, nan suka zo suka ga wannan matar. Suna zuwa wurin suka ce mata, kawo takardar nan da ake hannunki. Ta ce wallahi ba takarda, ba wata takarda a hannuna wallahi. Ta firgita, ta tsorata, ba takarda. Ce wallahi ki kawo takardar nan ko mu yi maki tsirara, mu bincika takardar mu maki tsirara, duk da kika sa sai mun ganta. Tunda annabi ya ce akwai takarda hannunki, lalle akwai takarda hannunki. Fitar da takardar nan. Ta fitar takarda ta miƙa musu. Suka taso ƙeye ta zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah nan take ya tara sahabbai, aka karanta takarda, sako daga Hatib ibn Abi Balta'a zuwa ga Qurayshawan Makka, annabi na nan zuwa zai yaƙe ku. Abu Balta'a ya ji wannan magana, sahabbai kowa ya ji. Annabi ya ce me yasa kai haka ne? Ya ce ya Rasulullah, wallahi ba dan shakku ba, na yi wannan ne kawai don kamun kafa, ban da wata manufa, saboda duk sahabbanka suna da dangi da suke kula musu da dukiyoyinsu suka baro Makka, ni kaɗai abban da kowa a Makka, da ni baƙo ne, zama ya kawo ni, na kuma baro dukiya. To sai na yi wannan kawai don kamun kafa.
Don su tsare mana dukiyata. Fa aqarra bima sana, sai ikirari da abin da ya faɗa, da abin da yayi, ci lalle shi yayi, amma ga manufa ta. Faqama Umaru ibn al-Khattab faqala ya Rasul Allah, ala adribu unuqa. Umar Ibn al-Khattab ya tashi ya ce, ya Rasul Allah, ba ni izini in cire wayan shi, ba ni izini in cire wayan shi. Fa innahu qad khana Allah wa rasula wal mu'minin, domin lallai shi ya yaudari Allah da manzan Allah da muminai, tunda har ya ga makafirai sirrin mu. Faqala, sai manzan Allah ya ce, da'ahu, a ƙyale shi, ƙyale shi. Fa innahu qad shahida Badaran, domin ya halarci yaƙin Badar, mumini ne, abin da ya faɗi gaskiya ne. Ma yujrika la'alla Allah ittala'a ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yace baka sani ba ne, Allah ya tsinkayi mutanen Badar, ya ce masu su yi duk abin da suka ga dama, ya gafarta musu. Magana ta kare. Me yake da shi? Mutanen da aka su yi duk abin da suka ga dama, su yi duk abin da suka ga dama, ya riga ya gafarta musu. An magana ta kare. Da haka wannan ya wuce ne, wannan ya wuce a ce a buge shi ko a cire kan shi. Mumini ne 100%, baya da suka. Abin da ya faɗa ɗin da na cewa kamun kafa yayi gaskiya ne. Cewa yana da yaƙini Allah zai taimaki addininsa gaskiya ne, yana da yaƙinin, ba munafunci, ba yaudara tare da shi. To irin wannan shi ya tabbata. Amma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labarin Abu Sufyan yana wuri kaza, wani ya je rubuta takarda ya aika mashi, wannan bai tabbata ba. Amma wannan ita tabbata, wannan kissa ta tabbata. Kuma Allah ya saukar da ayoyi farkon suratul Mumtahina. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda. To sai Allah ya saka da wa'annan ayoyi, yayi ma mu'mine ka shedi da cewa kasu riki kafirai maƙiyansu, maƙiyansu, maƙiyan Allah, ka ku riki maƙiyina maƙiyanku masoya. To ita wannan akan wannan kisa aka saukar da ita. Ita kuma wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula, aya ce budadda, ta ƙunshi wannan kisa ta Hatib ibn Abi Balta'a, ta ƙunshi duk wata yaudara da wani mutum zai yi. Mun fahimci wannan? Tamam. Qultu, Ibn Kathir ya ce sai na ce, was-sahihu anna al-ayata ammatu. Yace sahihiyar magana, ingantattar magana, wannan aya aya ce ga mamma. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wannan aya ta hada duk wata yaudara, kamar da muka ji tun jiya. Ko sabo kai yaudara. In ka saba ma Allah, ka yaudara Allah. In ka saba manzon Allah, ka yaudara manzon Allah. In ka saba ma amanoni da ke tsakaninka da mutane, ka yi yaudara. Daga kowace irin yaudara ta shiga cikin wannan aya. Wa in saha annaha waradat ala sababin khas, in ko ya inganta cewa ta sauka ne akan wani sababi keɓantacce, fal akhadhu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Karɓar aya da umumin lafazinta shi ne daidai, ba karɓarta da dalilin saukarta ba. Wannan ƙa'ida ce cikin muhimman ƙa'idodi na ilimin tafsiri, kuma ƙa'ida ce cikin muhimman ƙa'idodi na usulul fiqh. Da haka malaman da suka yi rubutu akan usulul tafsir suka kawo wannan ƙa'ida. Cikinsu akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah a cikin littafin shi Muqaddimatut Tafsir, cewa koda aya ta sauka sanadiyar faruwa wani abu, ko ta sauka sanadiyar wani, to ba za a tsaya kawai cewa tana magana kan wani ɗin ba kaɗai, ko tana magana akan kaza kaɗai. Hukuncin tana nan buɗe, ko ta sauka kan wani dalili. Na kada mu zo irin yadda ake a da, ce ya ahla makkata, ya kuma abuta, ya kuma mutanen Makka, sai a ɗauki kamar ayat ta keɓanci mutanen Makka. In sun yi wani abu, aya ta sauka a kansu, na bayansu suka yi irin wannan abun, su ma ayat ta shafe su. To shine ma'anar wannan ƙa'ida, cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abun kula shine faɗin aya, ba kawai dalilin saukarta ba. Inda jamahirin ulama, wannan ka'ida ce wajen jamahir, mafi yawan malamai wannan ka'ida ce a wajensu, suna aiki da ita. Don haka wannan aya da Allah ya ce kada ku yaudari Allah da manzon shi, ko da dan wani ta sauka, to tana aiki akan kowa. Duk wanda ya saba ma Allah ya yaudari Allah, duk wanda ya saba ma manzon Allah ya yaudari manzon Allah. Wal khiyanatu ta'ummu dhunuba as-sighara wal kibar al-lazimati wal muta'addiya. Sannan Ibn Kathir ya ce wal khiyanatu, yaudara da mutum zai yi, ta'ummu dhunuba as-sighara wal kibar, ta hada zunubai duka, ƙanana da manya. Daga zunubi in ka yi shi, ƙarami ne ko babba, ka yi yaudara, ka yaudara Allah da manzon Allah. Na farko kenan. Abu na biyu, allazimati wal muta'addiyati. Zunubin lazimi ne ko muta'addi ne, duk yadda yake, in ka yi zunubi ƙarami ko babba, sannan lazimi ko muta'addi, duk ya shiga cikin yaudara Allah. Ma'anar lazimi, zunubin da kai wanda kai kaɗai ya shafa, bai shafi kowa ba. Zunubi kai wanda kai kaɗai ne ya shafa, bai shafi kowa ba, baka shiga haƙƙin kowa ba, haƙƙi ne tsakaninka da Allah. Allah ce kada kai kai, kuma zunubin bai shahi wani ba. Irin wanda ake ce ma zunubi lazimi. Zunubi muta'addi, wanda zaka ya shafi wani, kamar yanzu wanda ya zina, ya yi zunubi muta'addi, ya zalunci kanshi, ya zalunci wanda ya zina da ita, ya zalunci mahaifanta, ya zalunci danginta, in mata aure ce ya zalunci mijinta, sannan ya zalunci gari, da ya buɗe ƙofar auko fasadi. Inda ba ta tunanin akwai masu zina, in ta yi tunanin akwai masu yi, sai ta je kuma ta kwata da wani. To wannan zunubi ne muta'addi. Mutumin da ya ci giba, mutumin da ya giba ya ci nama, ya yi zunubi muta'addi, bai tsaya gare shi ba, ya shafi wani. Mutumin da ya zubar da jini ya yi zunubi muta'addi, bai tsaya gare shi ba, ya shafi wani, ya yi zunubi kuma ya ci haƙƙin wani. Wanda ya ci riba ya yi zunubi muta'addi. Wanda ya ci hanci ya yi zunubi muta'addi. Duk wani laifi wanda za ka yi ba zai tsaya gare ka ba, sai ya shafi wani, to zunubi ne muta'addi. Da haka Ibn Kathir ya ce zunubi ƙarami ne ko babba, idan mutum ya yi shi ya yi yaudara. Allazimati wal muta'addiyati, zunubin lazimi ne ko muta'addi ne. Don haka jama'a, mu yawaita tuba, mu yawaita yin tuba da istighfari. Abu na biyu, mu nisanci zunubai, ƙananan su da manyan su. Kuma Allah saboda hukunci, saboda ni'imarsa da baiwar shi da jin kanshi da tausayin shi gare mu, sai ya sanya kafarat. Ba don haka ba ai ba mai tsira wallahi cikin mu. Wallahi mala, akwai zunuban da ana yafe su ko ba tuba ba, irin saghairu, ƙananan zunubai. Kaga annabi ya ce sallah zuwa sallah kafaratu ne, juma'a zuwa juma'a kafaratu ne, Ramadan zuwa Ramadan kafaratu ne, umra zuwa umra kafaratu ne, hajji zuwa hajji kafaratu ne. In ba haka ba, ba mu hita wallahi cikin mu malam. Kwarai. Kana sallah asuba, duk abin da ka yi tsakanin asuba da azhar, da kai azhar, ƙananan zunubai duk an yahi. Kai, Allah na son mu, Allah mun gode. In kai azhar, zunuban da za ka yi kafin la'asar, kana la'asar duk an yafe su. Haka abun yake tsakanin juma'a da juma'a.
Haka yake tsakanin Ramadan da Ramadan, azumi zuwa azumi. Haka yake umra zuwa umra. Haka yake aikin hajji zuwa aikin hajji. Su kuma kaba'irori sai an tuba. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kun nisanci manyan kaba'irori, sai mu yafe kanana. To su kanana ana yafe su ko ba a tuba ba, amma kaba'irori sai an tuba. Sai ka ce, "Allah, na tuba, Allah ka yafe ni. Allah, na yi alƙawari ba, Allah ba zan koma ba." Ba sai ka ce alƙawari ba, "Allah, ba zan koma ba." Eh, da alƙawari don yi gare shi. Ƙwarai, ya Allah, na tuba, ka yahe ni. To shi kenan, sai Allah ya yafe maka. Wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas: wa takhunu amanatikum. Ali bin Abi Talha ya ce Abdullah bin Abbas ya fassara kalmar wa takhunu amanatikum, sai ce al-amanatu al-a'malu allati i'tamana Allahu alaiha al-ibad. Allahu akbar. Da Allah ya ce kada ku yaudari amanoninku, Abdullah bin Abbas ya ce amanoni su ne ayyukan da Allah ya amintar da mu a kansu, ya aza muna su mu yi akan amana. Ya'ani alfarida, wato yana nufin farillai. Ya kula yana cewa la takhunu, ai la tanquduha, kada ku warware amanoni, wato kada ku warware farillai, ku ƙin farillan da Allah ya dora muku. Wanda ya ƙin abin da Allah ya dora mashi na farilla, ya ci amana. Wa fi riwaya, wa qala fi riwayatin: la takhunu Allah war rasula, ya'ni bi tarki sunnatihi wa irtikabi ma'siyatihi. Ya kuma ce kar da kuma ya ce wala la takhunu Allah war rasula, kar ku yaudar ko manzon Allah. Yace yaudaran manzon Allah ita ce barin sunna ta sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da ka bari, ka yaudari manzon Allah. In ka saba wa manzon Allah, ka yaudari manzon Allah, kamar da bayani ya gabata jiya. وقال محمد بن إسحاق: حدثني محمد بن جعفر بن الزبير عن عروة بن الزبير في هذه الآية. سنة محمد بن إسحاق، malamin sira shahararre sananne, ya ce Muhammad ibn Ja'far bin Zubair ya bashi labari daga Urwa ibn Zubair fi hadhihi al-aya, game da wannan aya ta cewa la takhunu Allah war rasula, kada ku yaudari Allah da manzo. Ai la tuzhiru lillahi min al-haqqi ma yarda bihi minkum thumma tukhalifuhu fi sirri ila ghairihi. Yace ma'anar wannan aya, ko cikin ma'anar wannan aya, kada ku bayyana ma Allah da abin da yake yadda da shi na gaskiya. Ku nuna ma Allah ku mutanen kirki ne a fili, ku masu gaskiya ne a fili, ku masu aiki da gaskiya ne a fili, ku masu faɗin gaskiya ne a fili, har a san ku da haka. Kuna nuna ku kuna da gaskiya, kuna aiki da gaskiya, kuna kira zuwa gaskiya, kuna faɗar gaskiya, amma a fili, har Allah ya yarda da ku. Thumma tukhalifuhu fi sirri ila ghairihi, amma a ɓoye sai ku saba ma Allah. Wannan ba daidai ba ne. Ka nuna salihantaka, ka nuna mutunci, ka nuna kirki, ka nuna ayyuka na ayyukan gari na gari wanda ke sa Allah ya yarda da mutum, amma dan ganin idon mutane. Amma bayan idon mutane sai ka saba ma Allah. To wannan ma yaudara ce, tana shiga cikin ma'anar karku yaudar Allah da manzon Allah. Kuma so da yawa muke muna da irin wannan ɗabi'u. So da yawa wallahi malam muna da irin wannan ɗabi'u. Mutum cikin mutane ya gan shi salihi, bawan Allah, managarci, mumini, ha a dinga buga misali da shi. Ka ai wani ba dama, akwai natsuwa, akwai gaskiya, akwai hudanta. Amma in ya koma gefe inda ba mai ganin shi, sai ya kulla makirci, duk ya warware abubuwan da ya can a bayyane. To wannan ma yaudara Allah ce. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Fa inna dhalika halakun li amanatikum, to wannan halaka ce ga amanoninku, wa khiyanatun li anfusikum, kuma yaudara ce ga kawunanku. Kuma wannan alama ce ta munafunci. Kwarai. Ka nuna mutane kirki, ka nuna mutane salihantaka, ka nuna mutane mutunci da aiki na gari da faɗin gaskiya a fili a cikin mutane, amma ka koma gefe aka san haka. Faqala Suddi: idza khanu Allah war rasula faqad khanu amanatihim. As-Suddi kuma ya ce mutane idan suka yaudari Allah da manzon Allah, To sun gama, kuma sun gama yaudara amanoninsu. Dan duk mutumin da ya yaudari Allah, ya yaudari manzon Allah, kakka yi tsammanin kai ya tsare maka amana. Tunda bai tsare ma Allah da manzon Allah amanoninsu ba, kakka yi tsammanin ya tsare ma wani amana. فقال أيضا كانوا يسمعون من النبي صلى الله عليه وسلم الحديث فيفشونه حتى يبلغ المشركين. كما أنت كانوا sun kasance yasma'una min annabi sallallahu alaihi wasallam alhadith, suna jin maganar manzon Allah, in sun ji ta fayufshunahu, sai su dinga yada ta, suna baza ta cikin gari, hatta yablugha almushrikin, har labarin ya kai mu mushrikai. To an ce wannan ma yana cikin dalilin saukar kakku yaudar Allah da manzon Allah. Ka ji maganar sirri daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka hitar da ita, kana baza ta, kana yada ta, har makiya mushrikai kafirai su ji labari. Wannan yaudarar Allah ce. Kuma Allah ya faɗi masu irin wannan mummunan aiki cikin munafukai a cikin suratul Tauba. Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilaik, akwai suke zuwa suna neman saurare me zaka faɗa don su je su baza shi. In ma ba su zo ba, dangin su munafukai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zo suna tambaye su ma za qala anifa, da su kuma ya ce dan ɗaya da gulma da neman tona asirin musulmi. To wannan ma tana cikin yaudarar Allah da manzon Allah. Wa qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam nahakum an takhunu Allah war rasul kama sana'a al munafiqun. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce nahakum, Allah ya hana ku an takhunu Allah war rasula, ku yaudari Allah da manzon Allah, kama sana'a al munafiquna, kama yadda munafikai suka yi. To ku mu'minai ba aikin ku ba ne, ku mu'minai ba ɗabi'ar ku bace, ka ku yi abin da munafikai suke yi. Wa qawluhu ta'ala, kuma cewar Allah madaukakin sarki, wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani, abun sani kawai, dukiyoyinku da 'ya'yanku jaraba ce, ai ikhtibarun wa imtihanun minhu lakum, jaraba ce dukiyoyi. Duk dukiya wanda duk wanda Allah ba dukiya ba shi dan ya jaraba shi ne. Haka 'ya'ya duk jaraba ne. Idza aqakumuha, in Allah ya baku su, ya baku diya, ya baku dukiya, to ba don ku yi alfahari ba, ba don ku ji da kai ba, a'a, kar ku zama kamar yadda Allah ya ce alhakumut takathur, yawa ya shagaltar da ku, yawan dukiya, yawan 'ya'ya. To kada wannan ya faru. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Shagaltuwa da dukiya da 'ya'ya yana kai ga mutum ga hasara. To Allah ya baku dukiya ne da 'ya'ya li ya'lama atashkuruna alaiha, atashkurunahu alaiha wa tuti'unahu fiha. Shin za ku gode ma Allah akan dukiya da 'ya'ya kuma shi kuma biyayya a cikin su, aw tushghilu aw tashtaghiluna biha ankum, aw tashtaghiluna biha anhu, koko za ku shagaltu da barin Allah da dukiya da 'ya'yan, wa ta'taduna biha min, ya zama kun fifita su akan Allah. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce a wata ayar, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Ko kuma a cikin wannan aya, a cikin wata ayar a cikin Taghabun, Allah ke cewa lallai abun sani dukiyoyinku da 'ya'yanku jarabawa ce, amma ku sani abin da ke wajen Allah ya fi girman lada. Wato sakamakon Allah ya fi mulki, ya fi dukiya, ya fi 'ya'ya. Kisa da Allah ya magana akan Annabi Yusuf, ya bashi mulki, ya bashi wadata, sai ya ce wala ajrul akhirati khairun lil ladina amanu wa kanu yattaqu. Sakamakon lahira ya fi alkhairi ga wanda suka yi imani suka ji tsoron Allah. To duk abin da kake gani na duniyar nan bai kama abin da ke wajen lahira ba, ko da mithqal zarratin. Da haka ya ce a nan wallahu indahu ajrun azim. Akwai lada babba a wajen Allah. Wa qal, kuma Allah ya ce wa nabluukum bil khairi wash sharri fitna wa nabluukum bis sharri wal khairi fitna. Muna jarraba ku da alkhairi da sharri. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun, kamar yadda muka ji. Wa qala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Kuma Allah ya ce ya kuma su imani, daga cikin matayenku da kuma ƴaƴayenku, ba duka ba, daga ciki akwai wanda suke maƙiyanku ne, don haka ku kiyaye su, ku yi hattara kasu batar da ku. Wa qawlu, cewa da kuma Allah yayi wa anna Allah indahu ajrun azim, ay thawabuhu wa ata'uhu wa jannatuhu khairul lakum min al-amwali wal aulad. Ma'ana wannan aya, sakamakon Allah da kyautarsa da aljannar shi ta fi maku dukiyoyi da yaya. Fa innahu qad yujad minhum adu, domin cikin yaya ana iya samun makiyi, a cikin dukiya ana iya samun wanda za su zama makiya gare ka da kai ga halaka. Wa aktharuhum la yughni anka shay'an, ko mafi yawan dukiyoyi da 'ya'ya ba su iya kare ka daga komai daga wajen Allah, kamar yadda manzo Allah ce wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Wallahu subhana huwa al-mutasarrifu al-maliku lid-dunya wal akhirah. Sannan ka sani duniya da lahira duk na Allah ne, shi ke ba da su, shi ke sarrafa su. Walillahi al-akhiratu wal ula. To dan haka kada ka zaɓi duniya ka bar lahira. Ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Dan ka ci riba biyu, ka samu hasana fid dunya, ka samu hasana fil akhirah, sai zama ka rabbanta, ka dace. Kaka zama cikin wanda Allah ke cewa game da su ya'rifuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Kaka zama cikin su, kaka zama cikin wanda Allah ke cewa bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Kaka zama cikin su. Abin da ke wajen Allah yafi. Waladaihi thawabul jazil yawm al-qiyama, Allah na da lada mai gwabi mai yawa gobe kiyama. Wa fil athar yaqulu Allah ta'ala ya ibn adam utlubni tajidni fa in wajadtani wajadta kulla shay wa in futtuka fataka kullu shay wa ana uhibbu ilayka kulla wa ana ahabbu ilayka kulla shay min kulli shay. Wa fi sahih, ya kuma zo a cikin sahih al-Bukhari, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzon Allah ya ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku duk wanda ya same su ya ji daɗin imani, ya ɗanɗani galmin imani, ya ji test ɗin imani. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, duk wanda Allah da manzonsa suka fi soyuwa gare shi akan kowa. Wa man kana yuhibbu almar'a la yuhibbuhu illa lillah, wanda ke son wani mutum baya son shi sai dan Allah. Wa man kana an yulqa fil nari ahabba ilaihi min an yarji'a ila al-kufri, wanda jefa shi a cikin wuta yafi mashi sauƙi akan ya koma makafirci. To duk wanda ke da irin wa'annan sifofi guda uku, wannan mutum ya dan da imani. Bal hubbu rasulihi sallallahu alaihi wasallam muqaddamu ala al-auladi wal amwali wan nufus. Kai ka sani son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana gabatar da shi akan son diya da dukiya da ma kai. Sai ka fi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan ɗiyanka da mahaifanka da dukiyarka, kai sai ka fi son shi da akan kanka, sannan imanin ka ya cika. Kama thabata fi sahih, kama yadda ya zo a cikin sahih al-Bukhari, annahu alaihi salatu alaihi salam qala, manzo Allah ya ce wallazi nafsi bi yadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina yake ga hannunsa shine Allah. La yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai imani kammalalle cikakke ba, hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, har sai ni na fi soyuwa gare shi akan kanshi.
Sai ka fi son manzan Allah fiye da kanka. Wa ahlihi, ya fi son manzan Allah fiye da iyalansa, matansa, ‘'ya'yansa. Wa malihi, da dukiyarsa, ya fi son manzan Allah fiye da dukiyarsa. Wannan sai ajma'i, ya kuma fi son manzan Allah fiye da dukiyarsa, fiye da mutane duka. Bukhari da Muslim suka fitar da wani hadisi. Muslim ya fitar da wani hadisi. Bukhari ya fitar da wani hadisi. To kuma son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ga bege yake ba, ba magana bace ta fatar baki, ba cewa mu masoyan manzan Allah bane, mu ahbabu ne, ahbabu rasulullahi bane kawai ga baki. A gani a aiki. Eh, a gani a aiki. Karka ce a gani a ƙasa, a gani a aiki. Aiki ke nuna kai masoyan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kai aiki irin nashi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Fattabi'uni, ba kawai fa ahibbuni ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ko fa ahibbuni, fa ahibbuni ne, la, fattabi'uni. Ka gaya masa ya manzo Allah, inda gaske kuke kuna son Allah, ku so ni ko ku bi ni? Ku bi ni, saboda bi shine dalili na son manzon Allah. Tun dai da gaske ne kuna son Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, ku bi ni, in kuka bi ni sakamako yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. In ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Da ka duba misali wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen son manzon Allah, don ka gane ba wai kawai ta hanyar bege bace, ba farfaganda bace ana sanar da masoya manzon Allah za a yi maulidin manzon Allah. A'a, ai ba magana bace, Allah gafarta bala. A yin maulidin manzon Allah bakin manzon Allah ne ƙwarai, don saba mashi ne ƙwarai. Shi da zai yi murnar haihuwarsa, azumi yayi na Litinin kowane mako. Daga mai son shi azumin Litinin kowane mako. To Ibn Kathir bayan ya kammala fassara mana wannan aya, la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, ya nuna mana sabawa Allah yaudara Allah ne, sabawa manzon Allah yaudara manzon Allah ne. To sannan sai ya dawo gwada maka kuma dole a so manzon Allah, dan ya nuna maka son shi yana nufin bin umarnin shi, koyi da shi, yin abin da ya zo da shi, riƙe sunna shi, ba ta kariya, kira zuwa gare ta, kishi da ita, kishi a kanta. Wannan shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yadda Ansar suka buga misali. Kafin Ansar, ka duba yadda muhajirina suka buga misali wajen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ga sahabi na ƙoƙarin kwatanta irin yadda annabi yayi. Sahabi ya zo ya ce maka, ko ya zo ya ce mutane, ku kawo min ruwa, ku kawo min ruwa. A kawo min ruwa, sai ce zan maku arwallan manzon Allah. Wallahi malam, ya ce ba lokacin sallah ba ne yanzu, amma a kawo ruwa an gwada muku yadda manzon Allah ke arwalla. Ƙwarai. Wani ya zo ya ce zan gwada muku yadda annabi ke sallah. Ya tashi ya gwada mutane da annabi ke sallah. Wani ya gwada masa yadda annabi ke azumi, wani ya gwada masa yadda annabi ke sahur, har da nau'in abincin da annabi ya sahur, da nau'in abincin da annabi ke buɗe baki da shi. Su gwada maka yadda annabi ya aikin hajji, su gwada maka aqida yadda annabi ya zo da ita, su gwada maka kira zuwa ga tauhidi yadda annabi ya yi shi. Duk ka ji son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ka duba jikinsu yadda annabi yake, zaka sun yi kama da annabi. Wurin gemu sun bar gemu yadda annabi ya bar gemu. Shiga ma suna koyi da yadda annabi ke shiga. Su sa wando rabin kwabri yadda annabi ke sawa. Su yi lage yadda annabi ke lage. Su yi bacci yadda annabi ke bacci. Kai ka san abu ya sai da ya kai ga wani tabi'i ya ce kada kuskura ka yi dariya sai da manzo Allah ya yi. Wallahi tallahi malam. Amma za ka buke? Yanzu da muke dariya kak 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 kak, mun daga kai, haka annabi ke dariya? Ba haka yake dariya ba. Yadda muke dariya mu daga kafa mu buga, mu yi dariya har ayi hawaye, haka annabi ke yi? Ba haka annabi ya yi ba sallallahu alaihi wasallam.
Kaji saboda koyi da manzan Allah, matan manzan Allah sai suka koya mana yadda annabi ke wankan janaba. Suka ce ga yadda yake yi. Yakan shiga da Aisha wata rana, wata rana shiga da Ummu Salama, wata rana wance, wata rana wance. Suka rawaito mana yadda annabi ke yi. Alkaru na gida, kwance an yazo zai kwanta, addu'o'in da yake duk sai da Aisha ta gaya mana. Ba abin da aka bari na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka rubuta Shama'ilul Muhammadiyya. Imam Tirmidhi ya rubuta littafin su kutum, sunansa Shama'ilul Muhammadiyya, ɗabi'u da halaye da sunnonin manzan Allah. Komai sai da aka faɗa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda yake aski, yadda yake cire gashin mara, yadda yake cire gashin hamutta, yadda yake rage gashin baki, yadda yake barin gemu, yadda yake tara gashi, yadda yake kaza, yadda yake, duk sai da aka faɗa. To bayan Ibn Kathir ya fara ya ƙara gaya mana cewa Allah ya hana mu saba ma manzan Allah, ya hana mu yaudari Allah, mai yaudari manzan Allah, sai ya dawo kuma ya ruhe da bin da son manzan Allah. Dan ka gane so din ba wai magana bace kawai. Amma kai kana zikiri irin wanda ba na manzan Allah ba, kana halala irin wanda ba ta manzan Allah ba, kana salatin bakari wanda ba na manzan Allah ba, kuma ka ce kana son manzan Allah? Ko ka riƙe limamai 12 wurin su kake koyan addini ka ban manzan Allah, kuma ka zo ka ce kai masoyin manzan Allah ne? Abin ba magana bace, abin ba magana bace kawai, aiki ne. Laysa al-imanu bit-tamanni, laysa al-imanu bit-tamanni. Abin ba magana baki bace. Da haka mu bi sunna, mu riƙe sunna, ɓangaren aqida, ɓangaren tauhidi, ɓangaren ayyuka, ɓangaren maganganu, mu yi kamar da manzan Allah ya yi, mu faɗa kamar da manzan Allah ya faɗa, mu tabbatar kamar da manzan Allah ya tabbatar, mu yi, mu riƙi duk abin da ya taho da shi. Da wannan za mu so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka malam alkhairi, ya kula da mu da abun da muka shi. Ana ƙara tunatar da yan uwa game da asusun neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba, waɗanda suka saba zagaya sai su zagaya. Kuma akwai asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke Jaiz Bank, inda ake iya turo gudunmuwa mai lamba 000826194. Sai sako daga masallacin Sahaba game da darussa 30 kan kalmar shahada. Darasinmu na wannan rana zai magana kan ayoyin Alƙur'ani da dama sun fassara ma'anar kalmar shahada. Daga cikinsu akwai walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, Suratul Nahl aya ta 36. Akwai wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ita ma Suratul Anbiya aya ta 25. Sai wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, Suratul Nisa aya ta 36. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, Suratul Isra aya ta 63, da dai sauransu. Domin a cikin su akwai kore bauta ga wani Allah da tabbatar da ita ga Allah shi kaɗai. Sai tambayoyi. Wannan ce, akaramakallahu, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana masu albarka. Shin su ne gidansu shekara 7 ba su fitar da zakatul fitr ba don saboda ba su da hali, ya isa da azuminsu? Shi kuma wannan nan yana son ya san shin ko littafin Sayyid Qutb fi Zilalil Qur'an littafin tafsiri ne?
Idan zakka da kai lokacin ta ya wuce ba a fitar da ita ba saboda rashi, shikenan ta faɗi. Haka wannan shekaru 7 da kuka yi ba ku da halin yin zakka da kai, ta riga ta faɗi. Allah ya azurta ku nan gaba kada ku sake fashi, ya wadata ku, ya ba ku wadata mai yawa mai albarka, ku ci gaba da hitar da zakka da kai. Fi Zilalil Qur'an ba tafsiri bane, shi kan shi bai sa shi cikin tafsirai ba, cewa yi fi Zilalil Qur'an, abin da ya ce kenan a cikin inuwar Qur'ani. Zai ja aya sai ya kawo fahimtarsa da tunanin shi akan ayat, wanda wannan ya haifar mashi da kurakure da yawa, saboda asali ba malami bane, dan jarida ne. Sai da Qutb ba malami bane, Ɗan jarida ne, ma'aikacin jarida ne. Kaku shi ɗan jarida, saboda baki da yake da shi, za ka iya ganin kamar yana da ruwa cikin komi. In ka ce tsara maka bayani kan wani abu, ko da yana da alaƙa da addini, in ya tsara sai ga kamar malami ne, alhali ko ɗan jarida ne, ba malami ba ne. Ta haka Sayyid Qutb ɗan jarida ne, kuma kai rashin sa'a asalin shi ɗan ɗariƙa ne, sannan kuma ɗan baraza, zulumatun ba'dha fawqa ba'd. To wannan yasa ya yawaita shirme a cikin wannan abin da ya kira da sunan inuwa Qur'ani. Babu abin da babu cikin littafin na shirme. Cikin littafin ya ce kowa Allah ne. Wallahi malam, a cikin littafin ya yi maganganu masu haɗari ga aƙida, ya yi maganganu na suka ga sahabbai, ya yi maganganu na suka ga malamai managarta bayan Allah daban-daban. Ya yi abubuwa da dama waɗanda ya sa malamai suka soke littafin saboda barna da ke cikin littafin. Amma cewa tafsiri ba tafsiri ba ne, ba tafsiri ba ne. Malamai sun san meye tafsiri, sun san abin da ba tafsiri ba. Shi kai ne da ya wallafa bai kira abin tafsiri ba, sai ya ce fi zilalil Qur'an, ƙarƙashin ino Qur'ani, wato zai yi magana ƙarƙashin ino Qur'ani, sai kuma yi babu Allah ya ce, ba manzan Allah ya ce, ba sahabbai sun ce. To wannan sai ya haifar da kurakurai masu tarin yawa a cikin littafin. Da aka kiyaye wannan littafi.
Wannan ce mutum ne ya rabu da matar shi suna da 'ya'ya, to ko mijin yana da haƙƙin kulawa da inda uwar za ta zauna da 'ya'yan?
Sakin raja'i ne ko batti ne? Kwarai. Inda sakin raja'i ne, tabbas dole ya kula da ita, da cinta da shanta da wurin zamanta. Inda sakin raja'i ne, wato inda yana da kome a cikin sakin, dole ya kula da ita, ya kula da kuma 'ya'yan shi. In ko saki ya zama batti, an saki mata babu kome, wannan kuma sai dai kyautatawa, babu ciyarwa, babu wajen zama. Amma ɗiyan in ita ke kulawa, to zai ɗauki nauyin ɗiya ne, na kai mata abinci, tana dawa ma ɗiyan. Amma ita kam ba wani haƙƙi, inda saki ne na ƙarshe tsakanin shi da ita da yake kan shi na wurin zama ko abinci. Amma dai ta za ta riƙe mai ɗiya ne, ya yi da ta riƙe, to wajibi ne ya ɗauki nauyin ɗiyan shi.
Shi kuma wannan dan uwa yana so malam ya ƙara mashi sani kan yadda ake yin salatu tasbih.
Salatu tasbih, salatu tasbih sallah ce mai raka huɗu, wadda farko idan ai kabar harama an karanta Fatiha da sura, sai ai tasbihi so 15 a ruku'u, sujada, tsakanin sujada da sujada so 15, haka har a gama za a yi tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 75. Ko ba ka ba ne?
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu daga aya a wannan tafsirin Alkur'ani mai girma ne wanda kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.